Labarin ɗan dako da 'yan mata tara, kashi na biyu. 'Yan mata da baki da baƙinsu da ɗan dako da samari uku masu ido ɗaya-ɗaya sun rafkana a cikin gida da waƙa, sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gida. Yarinya mai jiran ƙofa ta tashi domin duba mai ke ƙwanƙwasa musu ƙofa a cikin wannan dare. Ashe masu ƙwanƙwasa wannan ƙofar nan sun kasance Halifa Haruna Rashid da wazirinsa Jafaru da sarkin fada Masurusu Siyafi. Ya kasance daga al'adar Halifa ya juye siffarsa ya shiga gari domin ji da ganin abin da ke faruwa a tsakanin talakawansa. Wannan dare ma Halifa da wazirinsa da sarkin fadansa sun juya siffarsu suna yawo cikin gari. Sai tafarki ya kawo su a unguwar da gidan 'yan matan nan yake. Za su wuce kenan sai suka ji ana kiɗa da waƙa mai daɗi a wannan gida, shine musabbabin ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Yayin da yarinya mai jiran ƙofa ta buɗe ƙofa, sai ta ga mutane guda uku tsaye bakin ƙofar. Yayin nan waziri Jafaru da ya gabata ya ce da ita, ya shugabata, mu fatake ne matafiya, kwananmu 10 cikin Bagadada, muna siyar da kayan fataucinmu, mun sauka ne a ɗakin baƙi. Babban mai gidanmu ne ya kiraye mu a cikin wannan dare, ya wannan sa'a ya yi mana izinin tafiya. Muka fito cikin daren nan, sai ɗimuwa ta kama mu, muka mance hanyar masaukinmu. Muna so a cikin alherinku ku saukar da mu a wannan gida, mu kwana gare ku, ku sa mu ladarmu. Mai jiran ƙofa ta buɗe musu, ta gansu da siffar fatake, ta ce, ku jinkirta in sanar da 'yan uwana. Ta shiga ta sanar da sauran 'yan mata akan waɗannan fatake, suka ce, je ki ki shigo da su. Ta buɗe musu ƙofa, suka ce da ita, yalla mu shigo da 'yar ɗaki da 'yar darki. Yalla bai mu shigo da yardarki. Ta ce da su, ku shigo. Halifa ya shiga da Ja'faru da Masurusu Siyafi halin suna siffar fatake. Yayin da 'yan mata suka gansu kuma suka ga suna da alamar dukiya a tare da su, sai suka tashi suka tare su da fara'a, suka gaishe su, suka girmama su, suka ce, marhabin, maraba da baƙinmu, mun yi murna da ganinku, amma muna da sharaɗi guda a wannan gida, kada ku yi magana akan abin da babu ruwanku a ciki. Suka ce, na'am, mun amince da wannan sharaɗi. Suka zauna, 'yan mata suka kawo musu abinci da abin sha, suka ci suka sha. Bayan sun zauna sai Halifa ya duba zuwa ɗandako da samari guda uku, sai ya ga samarin nan uku duka ido ɗaya ɗaya ke gare su, kuma duka na hagu ne. Ya yi al'ajabi a kan wannan abu. Ya ji ya yi dubi zuwa 'yan mata uku da abin da ke gare su na kyawu da cikar halitta. Ya ɗimauta matuƙar ɗimautuwa, ya yi al'ajabi. Suka zauna cikin hira da zance. 'Yan mata suka zo wa Halifa da giya tatacciya, ya ce, ni Alhaji ne. Ya tashi daga cikinsu. Yarinya mai jiran ƙofa ta tashi ta ɗauko tasa zananniya, ta sa ruwa a cikinta, ta wanke tasan sosai, ta zuba madara a ciki, ta ɗiga ruwan sanyi, ta gauraya shi, ta sukarta, ta rufe, ta ɗauko ta ajiye a gaban Halifa. Ya ɗauka ya sha, ya gode mata, ya ce a cikin ransa, babu makawa in saka wa wannan yarinyar gobe bisa ga aikinta, in saka wa wannan yarinyar gobe zuwa ga aikinta na alheri, kyautatawa bako. Yayin nan suka koma ga zancensu. Yayin da dare ya kusa rabawa, sai shugabar 'yan matan nan Ta tashi ta riƙe hannun jakadiya, ta ce da ita, "Ya 'yar uwata, ki tashi bisa ga biyan buƙatata, mu biya buƙatarmu." Ta ce, "Na'am, ya 'yar uwata." Yayin nan kuma mai jiran ƙofa ta tashi samari uku masu ido ɗaya-ɗaya suka bi bayanta, tana bayan shugaba jakadiya na gabansu. Suka miƙa tsakiyar gida, suka shiga cikin wani ɗaki. Bayan sun shiga ciki, suka yi kiran ɗan dako, suka ce da shi, "Kai ne na farko da zuwa a wannan gida, don haka kai ba baƙo ba ne." Ya ce da su, "Me kuke so in yi muku?" Sai suka nuna masa wasu karnuka guda biyu daga babbakun karnai da dagumi a wuyansu. 'Yan mata suka ce da shi, "Ka taimaka mana, ka jawo mana waɗannan karnuka zuwa tsakiyar ɗakin nan." Ɗan dako ya riƙe su, ya shigo da su tsakiyar ɗaki. Shugabar 'yan mata ta tashi, ta zare da mutsanta, ta ɗauki bulala, ta ce da ɗan dako, "Gabato mini da karya ɗaya daga cikin karnukan nan." Ya jawo ta da taguminta, ya gabatar da ita karya. Karya na kuka, tana rauɗa kanta zuwa ga yarinya. Yarinya ta sabkar mata da duka. Karya na kuka tana kururuwa, bata gushe ba tana dukanta har dantsanta suka gaji. Yayin nan ta yarda bulala daga hannunta, ta rungume karya a ƙirjinta, tana shafe mata hawaye, tana sumbatarta. Yayin nan ta ce da ɗan dako, "Ka mayar da ita, ka kawo ta biyun." Ya zo da ita, ta aikata mata tamkar yadda ta aikatawa ta farko. Duk wannan abu ya faru gaban samari uku da halifa da waziri da sarkin fada. Zuciyar halifa ta ɗimauta, ƙirjinsa ya ƙuntata da wannan abu da ya gani. Ya ƙibci Jafaru, ya tambaye ta dalilin aikata wannan abu. Jafaru ya yi masa ishara da tuni akan sharaɗin 'yan matan, sai ya yi kawai. Sai shugabar 'yan mata ta dubi yarinya mai jiran ƙofa, ta ce, "Tashi ga zuwa biyan buƙatar ki." Ta ce, "Na'am, ya 'yar uwata." Yayin nan shugaban 'yan mata ta hau kan gadonta, ta marmar jikinta da dinari.